Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Wasu rahotanni da dama suna bayyana cewa a 'yan kwanakin nan dai wasu sojoji a ƙasar ta Najeriya suka so su gabatarwa da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, kamar abin da ya faru a jamhuriyar ƙasar Nijar. To kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakken rahoton. Haka zalika, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu. Wasu rahotanni sun bayyana cewa a 'yan kwanakin nan dai aka kama wasu sojoji suna yunƙurin gudanar da juyin mulki a ƙasar Najeriya. Duk da dai nasarar kame wa'annan sojoji da aka samu damar yi. Sojojin sun kasance manya ne daga cikin sojojin ƙasar Najeriya, kuma na gaba-gaban masu tsaron fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Su ne suka haɗa wani kwamiti na yunƙurin gudanar da juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Ko da aka tambaye su dalilin da yasa za su gudanar da juyin mulkin a ƙasar ta Najeriya, sun bayyana dalilin da yasa za su gudanar da juyin mulki a ƙasar Najeriya. Sun bayyana rashin zaman lafiya da ya yi yawa a ƙasar ta Najeriya da yadda 'yan ƙasar ta Najeriya suka tsinci kansu a wani mawuyacin hali na tsadar rayuwa da kuma rashin tsaro da ya yi taɓarɓarewar ƙasar ta Najeriya, ake ta sace mutane da dama a ƙasar ta Najeriya. To dai wannan abu dai abun dubawa ne, amma bai kamata a ce za a gudanar da juyin mulki a ƙasar ta Najeriya ba. Don juyin mulki ba shi da daɗi a kowace ƙasa. To amma dai a yanzu an samu nasarar kame su, don a yanzu sun shiga hannun sojojin ƙasar ta Najeriya, don a yanzu an nufi kurkukun da za a je a ɗaure su a can. To a gefe guda kuma shugaban ƙasar Najeriya ya fito ya daɗa yin kira ga talakawan Najeriya da su sha kuruminsu, za su ji daɗi. Duk da dai wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya suna bayyana baƙin cikinsu na tsadar rayuwar. To kai dai mai saurare, ka ci gaba da kasancewa da mu domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya.